Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Wannan ce ƙaddarar kashi na 74. Shiru ta yi ta kasa furta komai har sanda Hajiya Rahama ta ƙaraso bakin tafkeken gate ɗin gidan. Ta sauke ta ta ja motarta. Gabanta na wani irin doka ta soma buga ƙaramin gate. Mai gadi da ke zaune ya miƙe ya buɗe mata. Tana shigowa haraban gidan idanunta suka sauka akan Ma'aruf da ke tsaye cikin kayan shan iska. Wando da riga farare sol. Ya zuba hannunsa ɗaya cikin aljihun wandonsa yayin da ɗayan hannunsa ke kan fuskar shi yana shafawa zuwa haɓarsa tare da tsirawa gate ɗin ido. Yana son sanin lokacin da za ta shigo. Tun ƙarfe 2 ya dawo gidan bai iske ta ba. Shi da ya bata awa 3 kacal. Gabanta ya yi mummunan faɗuwa a dalilin idanunsa da ke yawo a sansar jikinta. Sai da ya gama hukunta ta da sexy eyes ɗinsa sannan ya fitar da iska mai zafi. Ya ɗauke kanshi ya yi kamar bai ganta ba, ya soma tafiya a hankali zuwa rumfar shakatawarsa. Ya ja kujera ya zauna ya ɗaura ƙafarsa ɗaya a kan ɗaya. Cike da matsanancin tashin hankali ta shiga tunanin abin da za ta kare kanta a gurinsa. Bata san sanda Ma'aruf ya bar gurin ba. A hankali ta sauke nauyin ajiyar zuciya, hantar cikinta na kaɗawa. Ta yogo gefen hannunta na dama, nan ta hango sa zaune riƙe da waya yana daddannawa. Ta ƙaraso gabansa ta durƙusa har ƙasa ta buɗe bakinta cike da sanyin jiki ta soma magana. Habibi, don girman Allah ka yi haƙuri. Na san na wuce ƙa'idar lokacin da ka bani. Wallahi na tsa. Ya yi saurin ɗaga mata hannu. Ban son jin laptop. Ƙarfe nawa yanzu? After 4. Ta ba shi amsa gabanta na faɗuwa. Ƙarfe nawa na ce ki dawo gidan nan? Ƙarfe 2. Shi ne kika dawo yanzu saboda baki ɗauki doka ta da daraja ba? Bakinta na rawa ta ce, ba haka ba ne Habibi, Hajiya ce. Shhh. Ya yi saurin katse ta ta hanyar ɗaga mata yatsansa ɗaya. Take ta yi shiru tana sauke nauyin ajiyar zuciya a bayyane. Abin da nake so da ke, kar ki ƙara tambaya na zuwa gidanku. Duk mai son ganin ki ya zo nan ya same ki, tunda abin naki ya zama iskanci da rainin hankali. Duba darajar mahaifiya ba zai sa ni sakaci da aurena ba. At least ina iyakacin bakin ƙoƙarina a kanki. Tunda ba kya gani shikenan. Daga yau na kashe zuwa ko'ina. Tunda ya fara magana bai ɗago ya kalle ta ba har sanda ya dasa aya. Kusan minti 10 tana durƙushe gabansa tana ba shi haƙuri. Ya yi mata banza saboda ran shi ya yi bala'in ɓaci. Tun 7 na safe ya sauke ta a gidansu, shine sai yanzu take dawo masa gida. Tana kallonsa ya manna waya a kunnensa. Idan kin gama ki fito ina jiran ki. Abin da ya faɗa kenan ya katse kiran yana ciza lips ɗinsa na ƙasa. Ganin yadda ya banza da ita ya sa ta miƙe jiki babu ƙwari ta nufi ɓangarenta. Ta tsaya gurin windon falonta ta ciro wayarta ta kira Hajiya Rahama. Kira ɗaya ta ɗauka, ya aka yi Suhaima? Ina wancan yayarmu. Ma'aruf fa ya yi cancel ɗin fitata ko ina, wai duk mai son ganina ya zo. To yanzu damuwa ta yadda abin nan zai kasance. Wannan miji naki akwai ɗan durin uwa, ɗan iska mai taurin kai da baƙar zuciyar wahala. Bancin ma kin nace wa aurensa, da kin rabu da shi mun huta da jaraba. Mutum ba a ƙaruwa da shi, ga shegen miskilanci da iko. Dukkaninsu suka yi shiru na saƙon 2, sannan Hajiya Rahama ta ce, babu komai, bar ɗan iska a gidan nashi za a yi komai. Ki kwantar da hankalinki, da zaran ya fita gobe zan zo da Mus'ab. Ku yi abin da za ku yi. Oke yayarmu, na gode. Allah dai ya bar mana ke. Amin ta faɗi tana ƙoƙarin kashe wayar a daidai lokacin da ta hango fitowar Ummita sanye cikin hijab brown har ƙasa. Ma'aruf da ke zaune yana ganin ta ya tsura mata ido yana kallon ta har ta kusan yin tuntuɓe. Ya zabura da sauri ya nufe ta. Tun bata kai ƙasa ba, ya taro ta jikinsa haɗe da furta. Oh my goodness ƙaunata. Ki dinga bi a hankali please. Kin safa ba ke kaɗai bace yanzu. Ta shagwaɓe masa fuska. Ai waɗannan idanuwan naka ne. Idan kana kallon mutum da su, dole jikinsa ya kama rawa. To ai ke ɗin ce, don kin gama da zuciyar maza. Baki ji abin da mama ta faɗa ba? Wai na canza? Bata san ke kika canza ni da salonki ba? Gaba ɗaya ta kasa motsi don maganganunsa kunya suke bata. Fuskar ta ya ɗago ya sanya ƙwayar idanun shi cikin nata. Ke ma kin san kin canza Ma'aruf.
Shine dai ya kasa canza ki. Ta kawar da fuskarta gefe tana murmushi don ta san halinsa ba ƙaramin aikinsa ba ne. Ya kai bakinsa cikin nata. Mu je, lokaci na tafiya. Dan ka ci minti 20 daga cikin lokacinka da ka bani. Ka duba lokaci, ƙarfe nawa yanzu? Ya yi murmushin gefen baki. Kin san Allah? Idan kika yi wasa za a fasa zuwa ko'ina. Cike da shagwaɓa ta ce, kai ma kuwa yau da ka kwana a ɗakinka, kai kaɗai. Ya zaro mata ido, what? Ta lumshe masa narkakkun idanunta. Ai dama abin da kike so kenan, matsoraciya kawai. Ban taɓa ganin matar da ke jin tsoron mijinta ba irin ki. Ya ƙarasa ya buɗe mata gaban mota, ta shiga ta zauna. Shi ma ya zagaya ya shiga ya zauna ya yi wa motar key suka bar gidan. Sai da ya hau titi sosai sannan ya ci gaba da magana. Wai me yasa kike jin tsoro na? Muryarta a sanyaye kamar wacce aka wa dole. Ba fa haka ba ne. Kawai dai ni dai ina jin. Ta yi shiru ta kasa ƙarasa maganar. Ya lalubo tafin hannunta cikin nashi yana murzawa a hankali. Gaskiya ban yarda ba, a faɗa min dalili. Ta yi masa shiru tana murmushi, shi ma dole ya yi shiru har suka kai gidan Minal da ke Oremeji. Ya tsaya a daidai bakin gate ɗin gidan. Sauka, na je na dawo, minti 30 na baki. Kai ba za ka shiga ba kenan? Mm. Ya faɗa yana tsare gida. Why? Ta yi masa tambaya kamar za ta yi kuka. Me zan shiga na yi a gidan sista ɗina? Wannan ai lalura ce, don Allah. Ka daure mu shiga tare mana. Ba fa zan shi. Ta yi saurin katse shi ta hanyar haɗa bakinsu guri ɗaya. Ya tsira wa cikin ƙwayar idanunta nashi idon. A hankali ya kai hannunsa gefen fuskar ta ya shafa. Yana ƙoƙarin cafkar lallausan harshenta, ta yi saurin zaga bakinta da sauri. Dan bindin ya yi nasarar cafko harshenta, a nan za su saura suna abu ɗaya. I'm sorry, mu je ko? Wuri ya samu gaba kaɗan da gidan ya yi fakin, ya fito ya riƙe tafin hannunta suka shiga. A harabar gidan suka haɗu da Abdulshakur. Ya ƙaraso gurinsu yana murmushi, ya miƙa Ma'aruf hannu suka gaisa. Sannunku da zuwa. Yauwa, ya mai jiki? Alhamdulillahi, ta ji sauƙi antinmu. Sai yau kika zo? Gaskiya mun yi fushi. Kullum sai baby ta mun complain. Ma'aruf ya taɓa baki. A ran shi ya ce wai baby, kamar wani shashasha. Ummita ta ce, wayyo, mijin ‘yar uwata, wallahi ba laifina ba ne. Ma'aruf ya watsa mata wani kallo mai haɗe da harara. Dole ta sa ta yi shiru. Abdulshakur ya yi gaba suka biyo shi a baya, a babban falonsa ya yi musu masauki sannan ya fita. Ummita ta kwanto jikinsa. Me kuma ne kake hararata? A yaushe kenan? Ya ƙarasa maganar yana furzar da iska mai zafi. Ai daman na san waskewa za ka yi. Tunda kin san waskewa zan yi, ke ma ai sai ki waske. Ya ƙarasa maganar tare da kaiwa bakinta light kiss. Ummita ta yi saurin gyarawa daga kwanciyar da ta yi a jikinsa saboda jin motsin buɗe ƙofa. Abdulshakur da Minal ne suka shigo. Ya taimaka mata ta zauna, shi ma ya zauna kusa da ita. Yaya, ina yini? Ya gida, ya aiki? Lafiya? Ya jikin naki? Ma'aruf ya faɗa a taƙaice. Ta amsa tana kallon Ummita tana hararta. I'm sorry ‘yar uwa, ya jikin naki? Ba zan amsa ba. Ai da kin bari kin zo zaman makoki gaba ɗaya. Ummita ta yi murmushi. Allah ba zai sa ba. Wallahi ba laifina ba ne, ke ma kin sani. Ki fahimce ni dan Allah ‘yar uwata. Abdulshakur ne ya tashi ya kawo musu abin sha sannan suka ci gaba da hira. Yayin da lokaci zuwa lokaci Ma'aruf ke duba agogonsa, a karo na ƙarshe ya ga minti 30 ta yi. Ya miƙe tsaye tare da sanya hannunsa cikin aljihu ya ciro 20K ya ajiye mata akan center table. Ita ma Ummita ta miƙe. To ‘yar uwa, sai wani lokaci. Allah ya raba lafiya. Amin. Har da ke. Ummita ta yi murmushi suka yi sallama suna wa juna murmushi. Har haraban gidan Minal da Abdulshakur suka rako su. Sai da suka ga wucewarsu sannan suka koma ciki. Kai tsaye hanyar family house ɗinsu ta ga sun ɗauka. Take murna ya rufe Ummita, ta kasa ɓoye murnarta. Ya waigo ya kalle ta, bata san sanda ta haɗiye farin cikinta ba don ta san zai iya cewa ya fasa. Dariya ta bashi sosai amma ya waske.
Da ɓangaren Hajiya Inna suka fara. Bakinsu ɗauke da sallama suka shiga falonta. A lokacin da take ƙoƙarin zama da ƙyar tana riƙe ƙafarta ɗaya da ta riƙe mata. Ganin Ma'aruf ya sa ta faɗaɗa fuskarta da murmushi. Babana, kai ne da yamman nan? Murmushi ya yi. Ai har na yi fushi. Na ce kusan sati ina fama da ciwon ƙafa amma ko saƙon gaisuwa. Bai kai ga amsawa ba ta ga Ummita na ƙoƙarin shigowa. Ta yatsuna fuska tana mamula baki. Wuri ya samu kusa da ita ya zauna yana gaishe ta. Ta amsa tana dubansa. Ya ƙarfin jikin Inna? Jiya Malik yake faɗa min. Wallahi jiya Malik yake faɗa min. Baki ji daɗi ba. Ƙafafuwana ne wallahi. Yanzu ma haka lalle nake son ɗaurawa. Maganin meye shi? Maganin ciwon ƙafa ne. Allah ya afuwa sa zakkan jiki ne. Amin ya Allah. Ya aikin naka da Suhaima? Ita ma kwana biyu shiru ta ɗauke ƙafa. Alhamdulillahi komai lafiya. Ummita ta ƙaraso tana ɗari-ɗari tana jin tsoro kar ta kore ta. Ta zauna nesa da Ma'aruf tana gaishe ta. Hajiya ina yini? Ya ƙarfin jikin? Shiru Inna ta yi ta ƙi amsa, gaba ɗaya jikin Ummita yayi sanyi. Ta kasa motsi. Ma'aruf ne ya ce, Hajiya ana gaishe ki fa. Am, lafiya, ta faɗa a taƙaice tana ɗauko wani hirar. Shi kuwa zuba mata ido kawai yayi yana jin zallar ɓacin rai. Dan ba haka take wa Suhaima idan sun zo da ita ba. Ba su daɗe ba saboda matsuwar da ya lura Ummita ta yi da shi kanshi. Ita ma 20K ya ajiye mata tare da yi mata sallama. Jiki a sanyaye Ummita ta fito daga ɗakin Inna. Sau lokacin natsuwarta ta dawo jikinta haɗe da sauke nauyin ajiyar zuciya. Suka shiga fat ɗin Mama da Hajiya Umma sannan suka ɗauki hanyar dawowa gida. A kan hanyarsu yake kwantar mata da hankali da nuna mata komai yana da lokaci. Sannan komai zai wuce ya dawo tamkar labari. Ta kamo hannunsa cikin nata tana murzawa cikin salon jan hankali. Zan yi haƙuri da komai a kanka. Ni dai ta yi haƙuri ta banni da kai don ka riga da ka zama wani ɓangare na rayuwata. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ya harare ta kamar gaske. Ta yi murmushi, Allah kuwa. Ta ba shi amsa tana sake damƙe hannunsa cikin nata. A harabar gidansu suka yi brunch suka ci gaba da maganar Hajiya Inna. Gefe guda kuma suna murza soyayyarsu. A karo na barkatai da Suhaima take jan tsaki tare da ƙara kai idanunta kansu. Suna zaune a kan fararen kujeru da aka tanada domin shan iska. Sun bala'in tsira wa junansu ido kusan minti 10 suna kallon juna. Daga ƙarshe ya ciro wayarsa ya matso kusa da ita kamar zai shige jikinta. Ya manna fuskar shi da nata ya ɗauke su hoto. Sai da ya musu kusan guda 5 sannan ya ajiye wayar akan tebur ɗin da ke gabansu. Kuma duk akan idanunsu, abin da bai taɓa faruwa a tsakaninsu ba kenan. Rabon da su yi hoto tun na dina ɗin aurensu. Ma'aruf ya riƙo lallausan tafin hannunta cikin nashi yana kissing. Suhaima ta yi saurin runtse idanunta, zuciyarta na ƙuna da raɗaɗi mai tattare da baƙin ciki. Tana bin su da wani irin kallon tsana. Tana jin kamar ta shiga kicin ta ɗauko tafasasshen ruwan zafi ta kwara wa Ummita a jiki. A hankali ta fito daga fat ɗinta idanunta na kansu. Sai da ta ƙaraso dab da su sannan ta tsaya tana sauke numfashi da ƙyar, ƙirjinta na doka da ƙarfi kamar wacce ake buga guduma. A daidai lokacin da Ma'aruf ya buɗe bakinsa ya ci gaba da magana. Ƙauna? Ya kira sunanta yana masajin ɗin yatsun hannunta da ke cikin nashi. Mijina. Ta amsa masa tana rausayar da fararen idanunta cikin nashi. Ina son ki ƙauna, har ban san yadda zan misalta miki ba. Ta lumshe idanunta tana jin wani irin sanyi na ratsa sansar jikinta. Ta rausayar da idanunta cikin nashi tana kashe masa jiki. Na sani mijina, na san kana matsanancin sona. Za ka iya yin komai a kaina. Ba tun yau na tabbatar da wannan soyayyar ba. Na soma fahimtar kana sona ne a tun sanda ka taimake ni a hannun 'yan daba. A lokacin da ban yi expecting za ka min irin wannan taimakon ba. Sai dai ka san wani abu? Ya girgiza mata kai yana tsare ta da manyan idanun shi. Yadda ka dinga nuna min saboda mama kake Yadda ka dinga nuna min saboda mama ka taimake ni, ashe duk cikin soyayya ce. Ta ƙarasa maganar tana sakar masa murmushi.
Ya ja dogon hancinta. Ba zan ƙaryata ba. Ke ma a lokacin zuciyarki ta kamu da matsanancin soyayyata. Tunda duk macen da zaki gani tare da ni, haushinta kike ji. Ba kya son ganina da kowace mace tare da ni. Na sha zama na yi tunanin, me yasa kike min haka? Ashe wai duk love ne. Ai sauran shagwaɓe masa fuska. Ina da ja gaskiya. No, ba zan amshi uzurinki ba. Ki yi shiru kawai. Ta yi murmushi da shi kenan na ji. Ina da tambayar da nake son yi maka. Yes ƙaunata, ina sauraron ki. Kaɗan ya rage zuciyar Suhaima ta buga a tsayen da take. Ba sunan ƙauna da ya kira ta da shi ne ya fi komai ɗaga mata hankali ba, illa kalmar yana son ta da ta ji ya furta. Jikinta ne ya kama rawa kamar mazari. Wani abu mai duhu ya gilma cikin idanunta. Sautin muryar Ummita ya ɗan dawo da ita hayyacinta. Cikin ni da matarka, wa ka fi so? A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.